Masu kallo, kamar yadda kuke gani, a nan kasuwa ce ta Gidan Lage da ke jihar Jigawa. Ga wani bakonkwashe muka zo gifta muka gan shi a cikin rumfarsa ta kasuwa yayin da yake kasuwancinsa na goro, kamar yadda kuke gani a haka a halin yanzu. Muna gifta sai muka gan shi da jar hula kamar yadda kuke gani, to za ku ji daga bakinsa. Za mu so mu san da wa muke tare yanzu.
Kuna bayani da Malam Mustapha Matazu kenan ba?
Matazu daga ina kenan?
Jihar Katsina ba?
Daga jihar Katsina.
Yawwa, alhamdulillah.
So kun gan shi tun daga jihar Katsina ya zo Jigawa kasuwancinsa kuma ya da jar hularsa. Malam Mustapha Matazu, menene ya ji hankalinka kake goyon bayan Kwankwasiya?
To soyayya ce gaskiya, ba tun yanzu ba. Masha Allah, na daɗe ina son Kwankwaso. Kuma ala kulli halin tun da nake taso ni dai ban taɓa jin ɗan siyasar da ya burge ni ba irin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Layi na ɗaya kenan. Kuma muna son shi ne bisa irin abubuwan da muke ganin yana yi a Najeriya. Ba daga mu ba, muna gani ma dai sosai. To muna son Kwankwaso fiye da yadda baka tsammani, muna son saboda irin kyawawan halayensa. Wannan shine kawai.
Kamar yadda kake bin kasuwanni haka kake zuwa kai kasuwancinka, shin ya kake ganin karɓuwar Sanata Kwankwaso musamman a arewacin Najeriya?
Eh, Kwankwaso ya karɓu, sai dai mu ta godiya ga Allah, mu jira lokaci. Amma muna sa ran Allah da Kwankwaso shine shugaban ƙasar mu 2023 insha Allah.
So a ƙarshe, wani fata kake ga sanata injiniyar kake da shi ga Sanata Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso?
Eh, fata na shine ya Allah ka bashi Najeriya, kuma Allah ya bashi Najeriya da zuciya ɗaya. Yadda muke son shi da zuciyarmu, kuma muna fatan idan ya ci ya gyara mana Najeriya fiye da yadda baka tsammani. Wannan shine babban fata na kan Kwankwaso.
So muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi kuma Allah ya kawo kasuwa. Ya mun gode. Yawa.